بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون؟ كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم ثبت جناني وأدر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkan mu da azumin yau. Ubangiji maɗaukakin sarki ya yi mana cikakken bayani game da wato bai'a, mubaya'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Ubada ibn Samit ya tabbatar mana cewa ya ce masahabansa: "Bayi'uni, bayi'uni ala an la tushriku billahi shay'an, wa la tasriqu, wa la taznu, wa la taqtulu auladakum, wa la ta'tu bi buhtanin taftarunahu bayna aydikum wa arjulikum, wa la ta'suni fi ma'ruf. Faman wafa minkum fa ajruhu ala Allah, wa man asaba min dhalika shay'an fa uqiba fi dunya fa huwa kaffaratun lah, wa man asaba min dhalika shay'an thumma satarahu Allah fa huwa ila Allah, in sha'a afa anhu wa in sha'a aqabahu." Fabaya'nahu ala dhalik. Hadhihi al-bay'a hiya bay'atu rijal, wa hiya far'un an bay'ati nisa. Wannan bai'a ita ce mubaya'an da maza suka yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita wannan ko reshe ne na mubaya'a wanda ta zo cikin Qur'ani, wanda Allah Ubangiji ya bayyana ta dangane da mata da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yayin da yake musu, Ubangiji ya faɗa cikin Qur'ani: "Ya ayyuhan nabiyyu iza ja'aka almu'minatu yubayi'naka ala an la yushrikna billahi shay'an wa la yasriqna wa la yaznina wa la yaqtulna awladahunna wa la ya'tina bi buhtanin yaftarinahu bayna aydihinna wa arjulihinna wa la ya'sinaka fi ma'rufin fabayi'hunna wastaghfir lahunna Allah inna Allaha ghafurur rahim." Wato a nan Ubangiji ya sanya wannan bai'a na mata ne, amma ita ce ta zama asali na bai'a. Ita bai'a kuwa kamar dai wato alkawari ne da mutum zai ɗau ma kansa, Allah shi ne shaida cewa ya yi imani da Allah da manzonsa, ya bi dokokinsa, ya haɗu da manzonsa sallallahu alaihi wasallam, yana bin manzon Allah cikin daɗi da mara daɗi, cikin kunci da yalwa, cikin duk wani abu da ya zo da shi zai bi shi. Wannan ita ce mubaya. Sahabai duk sun yi wa annabi mubaya, babu sahabi ɗaya wanda bai yi mubaya ba, duka sun yi ma masa mubaya. Mubaya nan an maimaita ta sau da yawa, wani lokaci a cikin yaƙi, wani lokaci a gida, wani kuma lokaci a zamanin bai'atu wato Hudaybiya, Lokacin Hudaybiya ya yi musu bai'a, mata da maza duk sun yi mishi bai'a. To wannan sura ta Al-Mumtahana ko Al-Mumtahina, wato ta zo ne tana bayanin waɗannan abubuwa, ya kamata musulmi ya gane ta. Cikin wannan sura Allah Ubangiji ya tsara dangantaka tsakanin musulmi da wani, wato musulmi da waɗanda ba musulmi ba. Allah ya yi mana wato bayani, duk wanda yake ba musulmi ba, bai yi mana faɗa ba, bai takule mana wani abu ba, bai taka addininmu ko dokokinsa ba, to zaman lafiya ne abin da yake tsakaninmu, ba wata fitina tsakaninmu. Mutumin da kuma ya yi ta'addi a kan addininmu, ko ya yi ta'addi a kan shari'armu, ya yi ta'addi a kan wato shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ya hana mana bin addininmu ko gudanar da shari'arsa, to mutumin da ya yi haka ɗin nan ya taɓa mu kenan, ya yi ta'addi akan addininmu, ba abokin zaman lafiya tare da mu ba. Shi yasa a can ya ce, asa Allahu an yaj'ala bainakum wa bainal ladzina adaytum minhum mawadda wallahu qadir wallahu ghafurur rahim. Gabanin ta kuma ya ce, asa la yanhaakum Allahu anil ladzina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Innama yanhaakum Allahu anil ladzina qataluukum fid dini wa akhrajukum min diyarikum an tabarruhum, ko an tawallahum, wa man yatawallahum fa ulaika humuz zalimun. To, ya ayyuhal ladzina amanu idza ja'akumul mu'minatu muhajiratin famtahinuhunna, Allahu a'lamu bi imanihin, fa in alimtum mu'minatin fala tarji'uhunna ila al-kuffar. Zuwa da ƙarshe. Wannan sura ta tsara duk ƙa'idojin dangantaka tsakanin musulmi da kafiri. Kafira in ta zama mace ne, musulmi ya ƙaura da ita daga Makka ya je da ita Madina, ayan nan tana nuna masa ya rabu da ita. Wala tumsiku bi isamil kawafir. To in kuma ta ƙaura ne ta zo ta musulunta can Makka ta zo, to ba za a maido ta wajen kafirai ba. Alkawarin da yake tsakanin Suhail bin Amr da Annabi sallallahu alaihi wasallama shine cewa wanda ya zo ma Annabi daga Makka daga cikin kafirai, musulmi ne ko ba musulmi ba duka, in ya zo dai a maido, a mayar musu. To wannan umum na wannan magana, na wannan alkawari, an canza shi, Allah ya shafe shi, ya tabbatar cewa idan musulma ce ta ƙaura daga Makka ta zo Madina, ba za a mayar ba, sai dai in tana da miji za a ba shi sadakin da ya biya a kanta ko abin da ya kashe a kanta za a ba shi. To musulmi kuma in ya zo Madina da kafira, ya wajaba a kansa ya rabu da ita, maido ta Makka. Amma a nan waɗanda sun jibince ta can Makka daga cikin kafirai ya kamata su biya mishi sadaki, amma ba sa yi. Su kafirai sun ƙi, sun ce su ba za su biya ko kobo ba. Duk wanda ya zo gunsu shikenan ya koma gare su, ba ruwansu da wani alkawari. To a nan baitul malil muslimina, baitul malil muslimina, wannan baitul mal shine ma'ana hukuma ita ce za ta biya ma mutumin da matan shi kafira ta koma ta bar shi ɗin nan, su baitul mali shi ke biya masa, hukuma ita ce tana biya masa sadakinsa. An gane wannan? Idan wato wasu mata daga Makka sun zo mana musulmai, sun bar mazajensu can, to lalle a nan mu musulmi za mu mayar musu da sadakinsu, wato baitul mali shi zai mayar musu da sadaki. Abin da ake nufi da baitul mali a da hukuma, wato treasury na gwamnati, daga ciki za a biya. Amma yanzu kuma wannan treasury ina zato babu shi, ko akwai shi? Babu shi ko? To shi kenan, in babu kuma jama'ar musulmi kenan abun ya shafa. Irin wannan ya faru wani wuri a cikin duniya, to abin da za a yi dai musulmi su ne za su ɗauki nauyin abin da da baitul mali yake ɗauka. To bayan wannan sura ta ƙare, aka zo akan Suratu Saffi. Suratu Saffi sura ce wanda ta sauka akan wani sababi. Sababinta dai Sayyidina Abdullahi ibn Salam radiyallahu anhu ya ce, mun zauna mu jama'a, wato kamar yadda da ya zo a cikin hadisin nan na Imam Ahmad rahimahullah, qal حدثنا يحيى بن آدم حدثنا ابن المبارك عن الأوزاعي عن يحيى بن أبي كثير عن أبي سلمة عن عبد الله بن سلام. Wato Abdullahi bin Salam ya ce, tazakarna تذاكرنا أيكم يأتي رسول الله صلى الله عليه وسلم فيسأله أي الأعمال أحب إلى الله، فلم يقم أحد، فأرسل رسول الله صلى الله عليه وسلم إلينا رجلا فجمعنا فقرأ علينا هذه السورة. Su sahabai su kaɗai sun zauna sun ce, ina ma da za mu san aiki wadda ta fi lada kuma ta fi soyuwa a wurin Allah, za mu yi ta. Suka ce, to mu tambayi manzo Allah mana. Aka ce, to wane ne zai tunkari manzo Allah je ya tambaye shi? Kowa yana kallon ɗan uwansa, ba wanda ya tashi. Aka ce a bari. Ashe Allah ya riga su ya gaya ma annabinsa ga abin da sahabanka suna ciki, ka kira su kuma ka aika musu. Sai aika musu mutum, ya ce, kun yi kokonto akan, kun yi da'awar cewa inda akwai wani abu wanda yake ya fi lada, ya fi soyuwa ga Allah a duniya, za ku iya yin sa. To manzo Allah yana ce muku zai zo, sai ya zo, sai fara karanta sabbaha lillah, Bismillahir rahmanir rahim, sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard wa huwa al-azizul hakim. Ya ayyuhal ladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun, kabura maqtan 'inda Allahi an taqulu ma la taf'alun, inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffa ka'annahum bunyanun marsus. Wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi lima tudhunani wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaykum, falamma zaghu azagha Allahu qulubahum wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad, falamma ja'ahum bil bayyinati qalu hadha sihrun mubin. Har ya gama sura tun farko har ya gama ta. Wannan shine alhadisul musalsalu bi qira'ati surati as-saff. Hadis musalsal ne wanda ya ruwaito shi, shi ma zai karanta, malam zai karanta, almajiri zai karanta, shi kuma almajirin shi zai karanta, duk zuwa ƙarshen sura. Wato an san da haka. To manzo Allah ya zo sai ya fara sura kamar yadda muka fara ta nan, sai ya karanta ta har zuwa ƙarshe, can ƙarshe. An gane ko? Ƙarshen sura har ya yi khatmanta. Fa qara'a fa khatama, qara'a fa, to dukkan su rijalul musalsal kowane ɗaya zai karanta. Sai dai a wata salsala na wannan hadisi shine Ahmad bin Abi Talib al-Hajjar, shi an ce ba mahaddaci ba ne, shi ne kaɗai wanda aka toge cewa da ya ruwaito ta ya bayyana a karanta, ya gaya wani almajirin shi ya karanta tun farko zuwa ƙarshe, shi ba mahaddaci ba ne, shi ne yasa wato bai karanta ta ba. Amma sauran wannan salsala ɗaya, amma sauran salsalolin wannan hadisi duka dai duk wanda ya fara karatunta zai karanta tun daga farko har zuwa ƙarshe, tun daga farko har zuwa ƙarshe, har aka gama salsala. Kun sani ko? Wannan shine alhadisul musalsal bi qira'ati surati saffi. Mun yi muku ijaza a ciki dukanku in kun same shi a cikin littattafai. Ni kuma malaman da na samu a gunsu, Maulana Sheikh al-Islam Alhaji Ibrahim Inyass radiyallahu anhu wa arda, shine na farko, Sheikh Muhammad Al-Hafiz Al-Masri shine na biyu, Sheikh Ali bin Abbas Al-Maliki shine na uku, kuma a cikin waɗanda na karanta Ahmad Nur Al-Barmi da kuma Sheikh Muhammad Zakariya Al-Kandahlawi da kuma Idris Al-Iraqi da dai sauransu. Amma dukansu na bayyana su a cikin wasu littattafan da na rubuta na ijazozi, za ku samu a can bayaninsa. Amma duk wanda ya karanta ta, wanda ya karanta wannan salsala daga har zuwa Abdullahi ibn Salam, zai karanta sura tun farko zuwa ƙarshe. Don shi manzo Allah da ya zo musu sai ya kama. To a menene abun bayyana a ciki? Abun bayyana a ciki na ɗaya dai Allah yana son yaƙi. Shine ya ce, "Inna Allah yuhibbu allazina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus." Kuma an gane wannan ko? Aha. Can kuma yana cewa, "Wa man azlamu mimman iftara ala Allah al-kadhiba wa huwa yud'a ila ismi wallahu la yahdi al-qawma الظالمين يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. Wannan ma nuna ga dai duka dai an shiga cikin dai wato jihadi din dai, abin da mafi soyuwa a wurin Allah lokacin da ana fitina jihadi. Can kuma yana ce, "Ya ayyuhal ladzina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun yaghfir lakum dhunubakum wa yudkhilkum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, zuwa dai ƙarshe. Wannan ma nuna jihadi ne. To abubuwa waɗanda aka so a cikin surar nan cewa musulmi aikata sun shiga cikin abin da masahabai sun yi magana kansa.
Abinda kuma aka hana ma musulmi su bari, shi ma ya shiga a ciki, cikin abinda wato lalle sahabai sun yi tunani a kansa lokacin da suka ce, ina ma da mun san abinda shi ne mafi soyuwa a wurin Allah da mun aikata shi. To a nan musulmi ba zai ɗauki alwashi ko kuma alkawarin zai yi abu ba sai in ya, wato alkawari ba sai dai in ya tabbatar cewa zai iya yayi. Shi yasa kana gani wato duk waɗanda sun shiga sun ɗau alkawari, sauran waliyai yawanci sun ɗauka ɗariƙunsu abu ne mustahabbi, in ka ga dama ka yi, in ka ka ba. Sheikh Tijjani ya ce alkawarin ɗariƙa alkawari ne tsakaninka da Allah. In ka ɗau ma Allah alkawarin cewa za ka yi masa abu kaza, ba akan wajibci ba ne, amma dai wajen luzum. Shi yasa muna ce wird lazim, ba mu ce alwirdul wajib ba. Akwai bambanci tsakanin wajibi da kuma lazimi. Abinda ka lazzama wa kanka, ka wajabta shi a kanka, lazimin alaika, wato wajibi ne a kanka ka cika, shine lazimta da aka faɗa. To a nan Shehu Tijjani ya ce ɗariƙarsa an ɗauka ba a bari, ba za a haɗa ta kuma da wata ba, saboda kaga in ka haɗa ta, ka daidaita kenan da wani abun, ka yi ta daidai, baka yi ta kuma daidai ba. Don duk sauran ɗariƙu ba a yi sharaɗin cewa sai an cika da su ba. A'a, kana iya ɗauka wannan ka bar wannan, kana iya ka haɗa wannan da wannan zuwa ƙarshe. Nan kuma ka ɗauki menene ɗariƙa? Ɗariƙa istighfari, salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da kalmatu shahada la ilaha illallah. Wannan abu ukun nan Sheikh Sukairij ya yi magana a kansu, ya bayyana su sosai cikin Siratul Mustaqim. Mutumin da yana so ya duba zai iya duba ya ga wato fahimtar mutanen ɗariƙa ga ɗariƙa da fahimtar waɗanda su ba 'yan ɗariƙa ba, ko kuma dama suna so su ɓata abun, su ƙara su jibge musu kan su afka musu da abin da su ba su tuna ba, ba su sa ma a ƙudurin su ba. Allah dai ya taimake mu. To, bismillah. Ya ayyuhal ladina sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard, duk abin da ya kasance a sammai daga halittan Allah, mala'iku, wa ma fil ardi, duk abubuwan da suna ƙasa, wato duk abin da Allah halitta a ƙasa gabaki ɗayansu suna wa Allah tasbihi, suna tsarkake Allah, suna wato kore duk wani abu na hadathi da gare shi. Wa huwa al-azizu, shine mabuwayi, al-hakimu, mai hikima, mai ajiye komai a daidai inda ya kamata ya ajiye shi.
يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون.
Ya ayyuhal ladzina, ya ku waɗanda kuka yi imani, me yasa kuna faɗin abin da ba za ku iya yi ba? Ma'ana dai duk lokacin da za ka faɗi wani abu, na ɗaya dai abin ya zama gaskiya, na biyu kuma in alkawari ne ka ɗau alkawarin da za ka iya yi. Lokacin da mata sun yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mubaya, can ƙarshe ce faltaqulanna ala ma mastata'na, wato kan abin da dai mun iya, wato daidai gwargwadon mu. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. At-taklifu a cikin shari'a duka abin da Allah ya aza shi akan bayinsa duka daidai da ƙarfin mutum da ikonsa. Abin da ya fi ƙarfinka ba a kallafa ka da shi ba. Saboda haka Allah bai ce mana ku yi azumi dare da rana ba. Ko ya faɗa? Aha, bai faɗa ba ne. Kuma saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala bai ce salloli 50 ɗin duk ku yi su ba. Ya ce har biyar ya ishe ku a yini. Don 50 ɗin nan an ce fil yawmi wal layla 50 sala, abun zai fi ƙarfin mu, ko ba haka ba? Saboda haka duk wani abu na ibada an daidaita shi. Abun da dai ba a sa masa kaidi ba shine tauhidi. Kalimatu shahada, kowane fil manshati wal makrahi wa fi al qudrati wal ajzi al maradi was sihhati kana faɗinta. Amma saura, as-sala tana da ka'idoji, az-zaka tana da ka'idoji, as-sawm yana da ka'idoji, hajji yana da ka'idoji, sauran abubuwa duka suna da ka'idoji. In abin da ya fi ƙarfinka, kana iya sallah kana tsaye, to ka yi ta a tsaye. Ka kasa tsaye, ka yi ta a zaune. Ka kasa zaune, ka yi ta a kwance. Ko ba haka ba? To in ka a kwance ma ka fuskanci alƙibla. In ka kasa, to kowane hali kake ma ka yi sallah.
Har dai mutuwa shine zai shamake mutum ko zai hana mutum daga yin sallah. Allah dai ya taimake mu. Kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Wato ba abin da yafi, ba munin da yafi ku faɗi abin da ba za ku iya ba. Mutum bai kamata faɗi abin da ba zai iya ba. Allah ya taimaka.
إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص.
Lalle Allah yana son waɗanda suna wato yaƙi dominsa, suna yaƙi fi sabilillahi a fagen fama. Saffan, suna sahu guda, ka annahum bunyanun, kai ka ce garu ne an gina shi, wato ɗaya ya mannu da ɗaya, sun tsaya da makamansu dab, dukansu daidai sun tsaya gaban makiyi suna yaƙi. Wannan Allah yana son su. Wannan shine abin da Allah yana son sa fiye da komai da komai. Shin ya sahabai, kuna iya yin haka? Shi ne dai, sai dai Allah ya sauwaƙe. Ana iya, amma dai sai Allah ya sauwaƙe mana.
وإذ قال موسى لقومه يا قوم لم تؤذونني وقد تعلمون أني رسول الله إليكم فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Ka tuna lokacin da Allah Ubangiji, Musa alaihi salam, inda Allah ya ba mu labari, ka tuna lokacin da Musa alaihi salam ya ce wa mutanensa, ya jama'ata, me yasa kuna min izaya, kuna ce ni ba a yi mini kaciya ba, kuna bi na ko ina, har lokacin da wato ya ajiye riga, ya shiga yana wanka, ya ajiye rigansa kan wata abin nan ta na ƙasa ta gudu da shi, ya gudu yana bin rigansa, sun gan shi an yi mishi kaciya. Sai ne lokacin Allah ya bayyana masa, sai ya ce masa, jama'a, me yasa kuna bin irin wannan? Me na yi muku ne kuna tuhuma na da abin da baya jikina, halin da kun sani kuwa ni manzo ne na Allah, na zo gare ku. Inni rasulullahi. Falamma zaghu, lokacin da sun karkata ga barin jin abin da Allah ya umarce su da shi,
أزاغ الله قلوبهم.
Har gaba shikenan, gaba ɗaya Allah ya karkatar da zukatansu.
والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Allah Ubangiji baya shiryar da mutane fasikai, wato Allah Ubangiji baya ilhamtar ko kuma bayar da tuba ga mutumin da wato Allah, ga mutumin da Allah bai halicce shi saboda sa'ada ba. Mutumin da Allah halicce shi fasiki, ya zai mutu fasiki, to wannan Allah Ubangiji bai so shi ba, shiryar da shi ba. Ma'ana dai mutane a duniya da ka gani, wani Allah zai halicce shi, a haife shi musulmi, ya rayu musulmi, ya mutu musulmi. Wani kuma a haife shi kafiri, ya rayu kafiri, ya mutu kafiri. Wani kuma a haife shi kafiri, ya mutu musulmi. Wani a haife shi musulmi, ya mutu kafiri. Ko ba haka ba? To Allah dai Ubangiji ya sanya sa'ada ga waɗanda an halicce su muminai kuma sun cika. Saboda haka al'ibra bil khawatim, wato lamari da lura da ƙarshen rayuwar mutum ne. Ƙarshen rayuwar mu shine da in mun mutu akan musulunci, mun mutu akan abin da Ubangiji yana so, to wannan shine cikan buƙata. Allah ya sanya mana alheri.
وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعدي اسمه أحمد. فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين.
To wannan aya dai ta bayyana, wa iz qala Isa ibn Maryam ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaykum. Ni manzo ne na zo daga Allah gare ku. Musaddiqan lima bayna yadayya, ina imani da abin da ya gabata, ya sauko ya gabata a gabana na daga Taura da abin da ta kunsa. Wa mubashiran bi rasul, kuma na zo ina muku albishiri ko kuma bushara da wani manzo daga Allah yana zuwa bayana, dab tsakanina da shi ba wani annabi, sunansa Ahmad sallallahu alaihi wasallama, sunansa Ahmadu.
Falamma ja'ahum bil bayyinati, yayin da wato ya zo musu da haƙiƙanin lamari, sai suka je haza sihrun mubin, wato sun ƙaryata. To a cikin hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, cikin hadisin da Abu Yaman ya rawaito, yana cewa, wato cikin Bukhari, حدثنا شعيب بن أبي حمزة عن الزهري محمد بن مسلم الزهري بن شهاب قال أخبرني محمد بن جبير بن مطعم عن أبيه جبير بن مطعم قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن لي أسماء. Ni fa ina da sunaye, su ne na farko. Ana Muhammad, sunana Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa ana Ahmad, sunana Ahmad, kamar ya zo a cikin Attaura. Wa ana almahi alladhi yamhu Allahu bihi al-kufra, aw bi al-kufra fi a wata riwaya, yamhu Allahu bihi wa yamhu Allahu biya al-kufra. Ni ne mahi wanda Allah zai shafe, wato zai shafe da ni kafirci daga duniya. Wa ana alhashiru, ni ne wanda alladhi yuhsharu nasu ala qadamayya, wato ni ne wanda za a tada mutane daga kabura a yi musu hashiri a bayana. Ma'ana dai bayan al'umma ta ba wata al'umma, bayana ba wani annabi. Wannan al'umma ta ita ce al'ummar ƙarshe, kuma a tare da ita ne za a tada mutane daga kabura kuma a yi musu Hashir, a yi musu hisabi a can lahira. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa ana al'aqibu, kuma ni ne al'aqib. Wannan hadisi Bukhari ne ya ruwaito, amma Muslim shi ma ya ruwaito shi.
ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام.
Ba makaryacin da ya fi mutumin da aka kira shi ga musulunci, wallahu la yahdi al-qawma, shi kuma ya ce a'a, shi bai yarda ba, musuluncin nan ba shine addinin gaskiya ba. To ba makaryacin da ya fi wannan, babu kuma mai ƙaryatarwa fiye da wannan mutum. Domin a addinin musulunci abu ne wanda yake an gane shi, shine addini kadai wanda Allah ya aiko annabawa duka da shi. Ya aiko da annabi Ibrahima da waɗanda sun zo bayan shi duka a kansa. To amma bai bambanci shari'u, kowace al'umma tana da nata al'adu, tana da nata ɗabi'a, tana da nata ƙasar da ta tashi. Saboda haka wato shari'u sun bambanta. Akwai shari'atul Islam ga tsarinta, akwai shari'atu Musa na Attaura ga tsarinta, akwai shari'atu Ibrahim na suhuf ga tsarinta. Shari'o'i sun bambanta saboda bambance-bambance na al'ummu da ƙabilu. Saboda haka kowace shari'a za ta za kan daidai ayyukan da mutane suna yi. Kamar shari'armu a wannan zamani misali, wasu abubuwa babu su a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun ɗauki mu'amalat na bankuna, abubuwa na banki, kun sani ko? Yau duk mu'amala saye da sayarwa na banki, basussuka da wannan abun da kuna na bayan da kuka yi, menene? A'a, ban ji ba. Bitcoin da makamantansu. Kun ga duk waɗannan da ba a mashari'ar musulunci da yake cikakkiya ce, duk ta kunsa inda an daidaita an bayyana me abu kaza, sai a ce maka a hukuncin shi kaza ne. Ya ce abu kaza, sai a ce maka hukuncin sa kaza ne, saboda shari'ar musulunci. Sauran shari'u ba su da wannan, ba su da in an yi ijtihadi sai a fita jeji. Shari'ar musulunci ko da an yi ta da faɗi, duk abin ƙoƙarin da ka yi na ijtihadi za ka iske kanka a cikin iyaka ne, baka tsallake ba, baka wuce ba. Duk inda hankalinka zai kai, hankalin ɗan adam zai kai, shari'ar musulunci ta wuce shi. Saboda haka ba ka iya maka samu daman ka ce wani abu baya shari'a, ka ce shari'a ne. Da gara ka faɗe shi an sani, inda baya dace da ƙa'idojin musulunci an sani. Ko an gane abin da nake nufi? Yawwa.
والله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah Ubangiji ya riga zartar cewa azzaluman kansu ba a shiryar da su.
يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم.
Duk ƙoƙarin da suke dare da rana shine na son Su rufe ko kuma su kashe ko kuma su bice wannan haske na addinin da Allah ya saukar. Yuriduna liyutfi'u nurallahi, suna so su kashe hasken Allah, bi afwahihim, da bakunan da maganansu. Allah yana faɗin kalmarsa, so su yi Allah ya ce shi kaɗai, su ce a kai uku ne, ko kuma ai ba wani Allah sai Allah, ba wani ubangiji sai Allah. A ce a Lata da Uzza da Manata da Hubal da Na'ila da ko da Hubal da Na'ila da Isaf da Zalkhalasat da Zalka'abat da Wud da Suwa da Yagusa wa Ya'uq wa Nasr da sai sauransu, su kama wasu abubuwa su sanya cikin wato abubuwa, amma Allah kawai na ce shi kaɗai ne. Duk wayannan abubuwan da an ambata ƙarya ne, ba su da wujud a cikin dai hakika, babu su, babu su.
والله متم نوره ولو كره الكافرون.
Ko da shike kafirai ba su so haka ba dai, Allah zai cika haskensa, zai cika wannan addinin nasa na Annabi Muhammadu. Zai kawo lokacin da zai samu nasara akan dukkan kafirai, kuma wannan addini wanda yana son sa daban, wanda baya son sa duk wato zai koma kan shi. Kamar yadda Nostradamus ya yi maganganunsa akan waɗannan abubuwa, ƙarshe ya zo ya tabbatar cewa duniya ƙarshenta wato za su haɗu duka akan addinin Musulunci, su taimaki Mahdi, kuma Dajjal a kashe shi, Annabi Isa kuma zo ya yi goyi baya, kuma ya zo ya taimaki wannan al'umma in ya sauka. Allah dai ya taimake mu.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله، ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
To suna ƙoƙari dai kamar yadda muka faɗa don wato su bice wannan haske na Allah Tabaraka wa Ta'ala. Wallahu mutimmu nurahu walau karihal kafirun. Huwa allazi arsala rasulahu bil huda. Allah shine ya aiko da manzonsa da addini na gaskiya, shari'a ta gaskiya, tauhidi da kuma sanin wato aqida madaidaiciya, wa dinil haq, da kuma addinin gaskiya tabbatacce wanda ba ƙari ba rage a cikinsa, kamar yadda ya zo daga Allah. Allah zai sanya wannan addini da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi ɗin nan, zai ba shi nasara har ya ɗaukaka akan dukkan addinai, ko da mushrikai ba su haka ba.
يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم؟
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, hal adullukum ala tijaran, shin in shiryar da ku ne akan wata tijara wanda idan kun yi ta, wani aikin riba, aikin amfani, aikin samun ƙari, idan wato in na shiryar da ku a gare ta, za ta tsirar da, za ta ba ku riba, za ta ba ku fa'idan shiga aljanna, kuma za a kyautata muku da ita akan cewa za a tsirar da ku daga azabar wuta ko kuma azaba mai tsanani. Wato abu biyu da za ku samu. Ya ayyuhal ladina amanu hal adullukum ala tijaratin, shin an nuna muku hanyar, wani hanyar wato musaya ko kuma kasuwanci tsakaninku da Ubangijinku? Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azab, za ta tsirar da ku daga azaba mai tsanani, sannan kuma ta ba ku riban shiga aljanna mai ni'ima, mai alheri da yawa.
تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم.
Farkon wannan tijara, wannan kasuwanci da aka bayyana muku, ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzon Allah, sannan kuma ku yi jihadi fi sabilillahi. Jihadi tukuru za ku yi da wato dukiyoyinku da Allah ya baku da kuma rayukanku. Mujahidi dai shine wanda zai kashe dukiyarsa a cikin addini, haka kuma wato zai sa ma har ya rasa ranshi a cikin yaƙi fi sabilillahi. Zalikum khairul lakum in kuntum, wannan yafi muku alheri da kun sani.
يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن.
ذلك الفوز العظيم.
Nan a fili Ubangiji ya ce to yaghfir lakum, zai gafarta muku, ba yaghfir lakum min zunubikum ba, a'a, yaghfir lakum, zai gafarta muku gaba ɗaya. Ko mujahidai ɗin nan, Allah zai gafarta muku gaba ɗaya. Yaghfir lakum zunubakum, duk laifuffukanku. Wa yudkhilkum jannatin tajri min tahtiha, kuma zai sanya ku a cikin aljanna wadda ƙoramunta na rahama suna ta gudana a ƙarƙashin benayenta. Wa masakin tayyibatan, kuma zai saukar da ku a masaukai masu daɗi, masu kyawu, fi jannati, a cikin aljannar zama a can lahira. Zalika, wannan abin da aka baku ɗin nan, tsiran da aka baku, da ɗaukakan da aka baku, gidajen aljanna da aka baku, tsirar da ku daga azabar da aka yi muku ɗin nan, wato hakika za a huwa shine alfawzul azim, shine riba babba, wato ba wata riban da tafi haka. Wannan ni'ima ce Allah ya baku.
وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب.
Wata kuma a ciki, wa ukhra tuhibbuna, akwai wata wanda Allah zai baku ni'ima ce a duniya, ba wai sai can lahira ba. Wa ukhra tuhibbuna nasrun min Allah wa fathun qarib wa bashiril mu'minin, wato nasara Allah da Allah zai baku. Wata kuma bushra wadda kuna sonta, kuma za a baku ita kusan nan, nasrun min Allah, ku samu nasara daga Allah akan maƙiyanku duk gaba ɗaya, akan rayukanku, akan shaidan, akan duniya, akan son zuciya, akan mutane, duk gaba ɗaya Allah zai baku nasara kan waɗannan abubuwa duka. Domin mutum ko ya bi mutane ya ɓace, ko ya bi shaidan ya ɓace, ko ya bi rai ya ɓace, ko ya son zuciya wato ya ɓace, ko ya bi wato abin nan shaidan ya ɓace, duk waɗannan Allah zai baku nasara kan. Sannan Allah zai baku nasara akan abokan faɗanku, abokan gabanku kafirai, su ma Allah zai baku nasara akan su. Nasrun min Allah fathun qarib, kuma zai buɗe muku ƙasashe daban-daban waɗanda da an sani ƙasashe ne na kafirci da kafirai, za su koma hannayenku ku musulmi, ku yi abun da Allah yana so a cikinsu. Wa fathun qarib wa bashiril mu'minin, kuma ka yi wa mu'minai bushara da irin waɗannan abubuwa da aka ambata.
يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصارا لله كما قال عيسى بن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله.
Ya ayyuhal ladina amanu kunu ansaran lillahi, ya ku waɗanda, ya ku mu'minai gabaki ɗayanku, ku sani, ku shirya kanku ku zama mataimaka ga Allah. Allah ko shine mataimakin mutane, amma duk da haka kai naka niyya, kai niyyar cewa kai mataimaki ne na Allah akan abin da ya kawo a duniya. Menene mataimakin? Mataimakin annabin Allah, mataimakin manzon Allah wanda ya aiko shi, ka kasance kana tare da shi. Kama qala Isa ibn Maryam lil hawari, kama yadda annabi Isa ya gaya wa almajiransa alhawariyun, man ansari ila Allah, man ansari ila Allah, su wane ne mataimakana a cikin kirana mutane izuwa Allah? Man ansari, qala alhawariyun, alhawari almajiransa sun ce masa,
نحن أنصار الله.
Mu ne mataimakan addinin Allah, ko kuma mataimakan bayin Allah masu kira zuwa Allah da addininsa.
فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة.
Sai mutanen, wato sai bani Isra'ila sun kasu kashi biyu. Maimakon su rungumi wannan addini gaba ɗaya su kasance dukansu suna binsa, sai suka rabu kashi biyu. Kashi ɗaya sun bi annabi Isa da almajiransa, kashi ɗaya kuma suka bi Yahuda, ragowar Yahuda waɗanda sun bar ma Attaura bayan su, ba sa bin, sun bi su. Wato wasu sun bi annabi Isa, wasu kuma sun bi su Hiruduta da makamantansu.
فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين.
Ubangiji yana ce sai muka taimaki, fa'ayyadna allazina amanu ala aduwwihim, sai muka taimaki waɗanda suka yi imani da annabi Isa Kuma mun ba su nasara akan abokan gabansu. Fa asbahu, sai suka wayi gari sun tarar kansu, sun sami kansu su ne masu nasara akan wato sarakunan Romawa waɗanda sun kafirce, sun bar tafarkin Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم.
Haka Abdullahi ibn Abbas da Abu Hurairah suna ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance na karanta wannan sura, wato a cikin sallan Juma'a yana karanta suratul Juma'a da suratul Munafiqun wadda take biye bayanta. Wannan hadisi Muslim shi ya ruwaito cikin sahihinsa. Ubangiji yana ce yusabbihu lillahi, yana wato yana tasbihi ga Allah, yana kadaita Allah, yana tsarkake shi ga dangana masa shirka ko abin da ya kamaci haka. Yusabbihu lillahi ma fi sama, duk abin da ya kasance a sammai, wa ma fil ardi, abin da ya kasance cikin ƙasashe. Al-Malik al-Quddus shine sarki mai mulki madawwami, al-Quddus abun tsarkakewa, al-Aziz mabuwayi, al-Hakim mai hikma.
هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasulan, shine wanda ya aiko da manzo a cikin al'umma ummiya, kamar yadda ya faɗa a cikin wata aya, ya qul lil ladzina utul kitaba wal ummiyina a aslamtum fa in aslamu faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innama alayka al balagh wallahu basirun bil ibad. To al ummiyuna nan sune Larabawa, tunda yana ce a cikin wani hadisi: nahnu ummatun ummiyatun la naktubu wa la nahsibu al shahru hakaza wa hakaza wa hakaza wa shahru hakaza wa hakaza wa hakaza. To wata zai kasance kwana 30, zai kasance kuma kwana 29. Mu al'umma ce ummiya, ba ruwanmu da abin da ake rubutawa na bayanin wato kwanakin wata, kamar yadda muke samu a cikin ilimin hisabi ko kuma ilimin falaki. To shi annabi ya ce al'umma ba a kallafa mata wannan ba. Sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi fa in ghumma alaikum fa akmilu iddata 30. Shine abin da ya faɗa.
رسولا منهم.
Huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum, shine wanda ya zo ya aiko da wani manzo a cikin al'umma wadda ba ta karatu, ba ta rubutu, ba ta yin hisabi, ita ce al'ummar Larabawa. Ya aiko da wani manzo a cikinsu yana karanta musu ayoyin Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Wa yuzakkihim, kuma yana tarbiyantar da su, ya tsarkake su. Wa yu'allimuhum alkitaba, kuma ya koya musu littafin Allah da hukuncin da ya kunsa. Wal hikmata, kuma ya bayyana musu a cikin hikma, wato ita ce sunnarsa, ya bayyana musu abin da littafi ya kunsa cikin hadisin shi, wanda yake idan an same shi gaskiya ne kuma tabbatacce ne. Wa in kanu min qablu, ko da shike sun kasance da kafin Allah aiko da annabi ko a saukar da Alqur'ani ba, fi dalalin mubin, hakika sun kasance a cikin bata mabayyaniya ko kuma bata bayyananna. To anan abin da ake so a duba, farko dai Allah Ubangiji ya yi mana ni'ima da zuwan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da wannan littafi mai girma. Annabi ya zo bai bar mu haka cikin duhu ba. Yatlu alaihim, yana karanta musu ayati, ayoyin Allah. Idan aya ta sauka yana kiransu ya karanta ta su ji ta su haddace. Sai zakkihim, sai ya neme su da aikata wannan aya, su tsarkake zukata da gaɓaɓu da halaye duk da wannan aya. Ƙa'ida da malamai kuma waliyai sun ɗauka, duk mutumin da ya balaga, to kamar yanzu ne Allah ya aiko masa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai malamin shi, majibincin lamarin shi ya kira shi, sai ka zo, ina son ka yi alkawari da Allah cewa za ka bi shi. Ka yi alkawari daga yau ga ka balaga, daga yau duk abin da Allah ya hana ba za ka aikata shi ba.
Duk abin da Allah ya ce a yi, ba za ka bari ba, kuma za ka bi annabi wato sawu da kafa kan duk abin da ya zo da shi, ba za ka bari ba. Sannan kuma kaga daga lokacin da ka balaga izo yanzu da ka samu yaƙaza na zuciya, akwai lokaci tsakankanin wannan, akwai abubuwan da ka yi su Allah yana so, akwai abubuwan da ka aikata su watakila Allah baya so. Abubuwan da Allah yana so da ka aikata su, waɗanda har yanzu baka manta da su ba, ka gode wa Allah da ya baka dama ka aikata su. In ba domin dacen shi da taimakon shi ba, da baka yi su ba. Abubuwan da ka yi na da wanda yake kana zato ba su da kyau, ka manta da su ko ka tuna, ka tuba gare su, ka bari duk gaba ɗaya, ka ce ka bari, wato sai ka bar su gaba ɗaya. To future kuma, abin da yake gaba, menene za ka ƙudure? Za ka ƙudure cewa wato nan gaba duk wani abu na saɓani ba za ka shiga a ciki ba. To halin da kake ciki yanzu, to duk wani laifin da kace ka bari, duk laifin da kana ciki, za ka yi alkawari ka bari, wato ka bari. Sannan kuma ka yi alkawari cewa ba za ka sake komawa a kansa ba. Wayannan abubuwa duka in ka yi su, lalle ka share hanya zuwa Allah Tabaraka wa Ta'ala. A lokacin ne za a ce za ka fara hanyar istiqama. To Allah ya baka amana. Menene amana? Gaɓaɓu. Gaɓaɓun nan, kowace gaɓa tana da aiki. Kowace gaɓa in ka aikata ta yanda ake so, za ka shiga aljanna da ita. In kuma ka yi amfani da hanyar da ba yake ba daidai ba, za ka shiga wuta da ita. To lalle ka yi alkawari, ka ɗauka alkawari ga Allah Ubangiji, nan gaba baki da harshe ba za ka aikata su cikin abin da Allah baya so ba. Hannu da ƙafa ba za a aikata su a cikin abin da Allah baya so ba. Kunne da hanci da kuma ido ba za a aikata su, ba za ka aikata cikin abin da Allah baya so ba. Ciki da duk abin da ta ƙunsa ba za ka aikata su cikin abin da Allah baya so ba. Zuciya a ciki can shi ma ba za ka yi amfani da cikin abin da Allah baya so. Hankali shi kansa ba za ka saka cikin abin da Allah baya so ba. Wa'annan abubuwa duk ka ɗauke su, su ne ake ce musu istiqama. In ka yi istiqama kan wannan, kaga komai naka ya tafi daidai, sai ka ga ka mallaki kanka. To mutumin da ya mallaki kanshi, ai ya mallaki lamarin shi. Mutumin da ya mallaki kansa, ai alhamdulillah ya tsira. Sa'an nan za ka samu abin da ake ce masa taqwa. Taqwa kuwa shine abin da dai duk abin da za ka yi, ka tada basira, ka kalli kamar kana tafiya cikin wuri, kamar Sayyidina Umar ibn Khattab ya ce, taqwa shine dai kamar kana tafiya cikin jejin da akwai kaya da menene abubuwa. Kaga kafin ka ajiye kafarka, za ka duba wurin sosai, ba kaya, ka ajiye ta. Ko ba haka ba? To haka za ka samu a ciki akwai sadiƙanci, akwai ikhlasi, akwai kuma da muka faɗa na tsoron Allah, na taqwa. Daga nan, daga taqwan ka tashi, ya zamana kai kana ambaton Allah cikin abin da aka ce ka yi ba, yazkuruna qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, ko ba haka ba? To kana ambaton Allah cikin wannan, ashe dole ka kasance kana tunanin kana tare da Allah. Allahu ma'i, Allahu nazirun ilai, Allahu qadirun alai. To kar ka ce ka huta ko ka tsira. Allah yana tare da kai, Allah yana ganin ka duk inda kake. Allah yana da iko ko cikin gidanka zai kama ka da abin da baka so, wato a kama ka da shi, ko ba haka ba? Wannan tunani yana nan zai haifar maka da wato muraqaba, na cewa kullum kana kallon lamarin Allah da mushahada, har ka kai wani matsayi na sosai. Bayan wannan ko za ka samu makamin ma'arifa, sanin Allah Tabaraka wa Ta'ala. To irin waɗannan abubuwa duka dole za ka samu malamin da zai koya maka. Kana neman malamin da zai karantar maka Fatihatul Kitabi, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Ba ce ka karanta kai kaɗai ba, kuma kana karɓar gun malami ne. To waɗannan abubuwa su ma dole sai wani malami ne ya koya maka. Shi yasa ana gudu a zuwa wurin malaman lahira. Malaman lahiran nan, kana so ka ce sufaye, in kana so ka ce mutanen ɗariƙa, in kana so ka ce fuqaha'u, in kana so ka ce malaman hadisi. Yawancin malaman hadisin nan da kana gani, in ka raba su kashi 10, bakwai dukkan su waɗanda sun haɗa aikin lahira da aikin duniya. Ba wai tsantsarsu suna hadisi shi ba su, a'a, a'a, zukata rayayyu, hankali kuma a rataye da Allah, zuciya yana rataye da Allah, harshe yana ta harrakuwa da ambaton Allah, tunani duk akan Allah yake.
Ko an gane? Saboda haka sun wato waɗanda suna wahalar da kansu cewa kaza ka, ai in sun ci za su, suna so su kuɓuce ma sufaye. Eh, za su iya su kuɓuce, amma za su kuɓuce da abu da yawa. Fuqaha'u ƙasar mu nan, mutuƙa da kai karatu, ka karanta Abu Muhammad, ka zo ka karanta Muktasar, ko ba haka ba? Muktasar ɗin wane ne? Khalil al-Jundi sufi ne, sufi ne, almajirin Sheikh al-Manufi ne, shi kuma sufi ne, khalwatiyun ne. To saboda haka duka in ka bi su za ka samu irin waɗannan. Sai ka ce, "Ai ni ba zan karanta littafan su ba." Ibnu Ashir sufi ne, har ya kawo tasawuf a cikin littafin Izziya na wani abin nan ne, Shazilin ne ma ya yi ta, ko ba haka ba? To saboda haka, wato in Allah ya baka hankali, ya baka fahimta, ya baka kuma ikon ka riƙe, ka taƙaita harshenka wajen cin naman bayinsa, ka yi sa'ada. Wato a wannan zamanin namu. Saboda haka a yi ƙoƙari a yi karatu mai zurfi, a yi fahimta na ƙwarai, kuma a bi ka'ida. Allah ya ba mu dace. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل. وبك ندرأ في نحور الأعداء والجبارين. اللهم أعني على ديني بالدنيا والآخرة بالتقوى، واحفظني فيما غبت ولا تكلني إلى نفسي فيما حضرت. يا من لا تضره الذنوب ولا تنقص المولى، هب لنا ما لا ينقص واغفر لنا ما لا يضر إنك أنت. اللهم إنا نسألك فرجا قريبا وصبرا جميلا ورزقا واسعا، ونسألك العافية من كل بلاء وتمام العافية، ونسألك دوام العافية، نسألك النجاة من النار يا رب العالمين ويا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا. سبحان ربك رب العزة.